أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. La sharika la, Allah bai da abokin tarewa. A wa bizalika, saboda haka in ji annabi, umirtu, Allah ya hore ni, wa ana ni awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi. Wato ashe wanda ya fara, wanda farkon musulmi annabi Muhammad. Can cikin wani wurin ana cewa qul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidina. An tambayi Jibrilu yaushe ne da annabi Muhammad yana interview da Jibrilu, ya Jibrilu, shekarunka nawa? Sai yake cewa eh, abinda dai nake iya ganewa, akwai wani tauraro, in ya fito shekara 70,000, ya faɗi zai shekara 70,000 kafin ya fito. Ya ce ma annabi ya ga wannan tauraron so 70,000, shekarun shi kenan. Sai ma'aiki ya nuna a ashe kai yaro ne, wannan tauraron ni ne annabi Muhammadu. Kaga kenan bauta ga baki ɗaya. Kuma hadisai sun zo, an tambayi annabi yaushe kake annabi, ya ce to annabi Adamu tsakanin ruhin shi da haka a haka ne. Ina amkul.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
A waziratun mai nauyi wazirar ukura, nauyin wata rayuwa. Summa ila rabbikum, ga ubangiji kuma jikum ga baki ɗaya dawowan ku, wa yunabbi'ukum, ya ba ku labari. Allah ya ce fa unabbi'ukum, sai mutum fa unabbi'ukum, a fa yunabbi'ukum, sai Allah ya ba ku labari bima dalilin kuntum fi, ga abin da kuka zama ta ƙasar da kuna saba. Haka Allah zai ba mu labari duk abin da kai, duk wani aikin da kai, taqiyan abidan bal aw shaqiyan kulluhum mura'in lil fana'i. Kai mai tsoron Allah ne ko marashi arziki, duk dai jingina ne zuwa ga karewa. Za mu zama ka Allah ya wani ko aw lam yakunu wa asaruhum ala rashadi, kamar mutane za su zama kamar ba halicce su ba. Da haka kuma za a dawo a ba mu labari. Na wa huwa allazi
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Na wa huwa allazi, shine wannan, ja'alakum, wanda ya saya ku hala'ifa, halifofi da ardi, ƙasa, cikin ƙasa, ka haihu ka batta. Warafa, ya ɗaukaka ba'adukum, sashen ku, fauqa ba'adi, sama ga sashe, darajatin, darajoji. Allah ya yi haka liyabluwakum, ya jaraba ku, bima ataku, abin da ya ba ku, ya zo muku da shi. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, sari'un, mai gaggawa iqabi, azaba, wa innahu, lalle shi Allah, la ghafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Da haka haka Allah ya yi nashi baiwa, ya fifita wani annabi bisa ga wani annabi, har ya kasance gaba ɗayansu shugaban annabawan gabaki ɗaya wanda ya fi kowa daraja shi ne annabi Muhammad. A mai ɗan Durai da ya magana yake cewa in za ka binciki mutane ko ina, za ka samu kowa ga inda ya ɗan tauye. Sai ya ce sai dai shugaba annabi Muhammad, hasha Rasulullahi, sai manzon Allah shi kaɗai ne ga baki ɗaya bai da tawaya ga baki ɗayansa, shi cikakke ne. Na'am, na'am, je alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Na'am, da suratun wato Araf mai bayanin tozon Araf, abin da ake kira tozon Araf, mutane ne za a tsaye da su yayin da cewa an yi musu hisabi, ba su da lada, ba su da zunubi, sai a ajiye su wannan wurin hawan har abin da Allah ya so. Za a yi bayani a cikin Alkur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim sad. Kitabun, wani littafi ne, duk da dai alif lam mim sad ana kiran Allahu a'lam bi muradi. Allah shi ya sa abin da yake nufi da alifin da lamun da mimun da sadun, shine sani. Kitabun, wani littafi, unzila ilayka, an saukar gare ka, wala yakun, kada ya zama, fi sadrika, cikin kirjinka, harajun, wani kunci, minhu, gare sa, litunzira bihi, kai gargaɗi, wa zikira, kuma ka je kai wa'azi, kai ambatan ma mutane, ya zama gargaɗin lil mu'minina, ga mu'minai, su gare su yake amfani. Shi mu'mini kullum neman fa'ida yake. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Na'am, ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum, abin da aka sauka muku, min rabbikum, daga ubangijinku, wala tabi'u, kada ku bi, min duni, wani Allah, awliya, a masoya, kada ku riki wani wali in ba wajen Allah yake ba. Qalilan, kaɗan, ma tazakkaruna, tunanan ku kaɗan ne, amma ya kada mutum ya bi wani abu in ya bi Allah. Da shi ne mai Allah da yake kira da cewa kada mutum ya bi wani abokin halitta a saba ma mahalicci. Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na'am, a wa kam, da yawa, min qaryatin, wata alƙarya, ahlaknaha, muka halakar da ita, wa ja'aha, ya zo mata, ba'suna, azaban mu, wani lokaci ya zo mata, bayatan, da daddare, wa hum, su, qa'iluna, suna baccin su na rana. Suna baccin su kailula na dare kenan, wani lokaci qa'iluna, suna bacci, shi ma magana ana kiran shi da Hausa kailula, suna bacci sai azaba ta zo musu. Na'am.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Na'am, wa ma kana da'awahum, da'awansu bai zamo ba, iz ja'ahum, yayin da ya zo musu, ba'suna, tsananin mu, illa an qalu, sai dai su riƙa cewa, inna kunna, mun zama, zalimin, mun zalunci kawunan mu. Kuma haka ne, da'awan su ce mun zalunci kawunan mu. Mutum ya rage a watan, akwai wani abin da aka ce da mutum zai ga ladan mai yin salati, da ɗan zaman da zai cin abinci da zai yi, ya sa cokali ya ɗauko wani, zai ga ya asara bai yi salati annabi ba tsakankanin cokali da cokali, sai ya ga asarar da ya yi saboda irin waɗannan, saboda ladan salati annabi. Na'am.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Wala nas'alanna, sai mun tambayi, allazina, waɗannan da ursila ilayhim, waɗanda aka aiko musu. Wala nas'alanna, za mu tambayi, mursalina, manzanni, ko isar da manzanci, sai a ce kun isar. Haka su ma malamai, al'ulama'u warasatul anbiya'i, za a tambayi malamai, kamar mu yanzu da muke ta fama da Qur'ani, za a tashi da mu a ɗauren goro. Shine malamai suke kira man qala Allah wa qad kafara, wanda ya ɗauki Qur'ani ya ce Allah ya ce, Allah bai ce ba, ya kafirce. Wani zai iya ta ganin kai su malam suna jin daɗin su da Qur'ani, muna cikin masifa ne. Ba wanda za ka taɓa kamar ka taɓa Allah da manzon Allah, ko a Ko a kuskure, ko a ƙarya, ko a ganganci, ko a kuskure. Da haka muna cikin matsaloli, dan dai Allah ya sa sai an yi, sai an yi. In mun ƙi laifi, sai dai kawai kullum Allah ya raka mana. Amma mutum ya hau yanzu matsayinmu yau, inda ba da fatawa mummuna, mutum miliyan 1 za su yi amfani da ita. Ya zan kasance da wannan fatawa? Muna sha'awar ku ga mutane na ta wa'azi, ana cewa ba ni aya. Wallahi babu wani birgewa a wannan, babu wani birgewa. Ka tambayi tarihi Imam Maliki. Kowa ga Imam Maliki yana kuka, yana cewa da ya san fatawar da ya ba da cikin kuskure, kowace fatawa a yi mai bulala 100 ya fi mai sauƙi da ya haɗu da Ubangiji. Allah ya ce ka ce kaza, ba ni ne ce ba. Mu je alaramma.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Fala na kusanna, za mu karanta alaihim gare su kuma karatun bi ilmin, da wani ilimi, wa ma kunna, ba mu zama ba, ga'ibina, abin yana ɓoye. Ka gana cewa ga'ib, abin da ba a nan sai a kira ga'ibi. Na'am.
والوزن يومئذ الحق. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal wazanu, sikeli, yawma izin, wannan yinin, haq, na gaskiya, wa sikeli ne na gaskiya na Allah. Famantu, wannan da sakula yayi nauyi, muwazin wa ayyukan shi, aikin lada, aikin nafila, aikin farilla, taimakon al'umma, ziyarar yan uwa, kiyaye lokutan ibada, kiyaye mutuncin al'umma. Wa ulaika allazina, waɗannan, na'am, fa ulaika, waɗannan, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Allah ya ba mu babban rabo. Na'am.
Sunna alaihim bi ilmin.
Eh?
Wala sunna alaihim bi ilmin. Wannan aya ta baya.
Za mu karanta musu da wani ilimi.
Oke, ba oke, ma kunna gaibin.
Kisoshi ne ai. Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Ka san da tunda za a riƙa karanta maka cewa ka san kayi abu kaza, haka Allah zai zo ya ce wani in ga ka gashi bawa na, ka san kayi abu kaza na suturce ka, ka san lokaci kaza kayi abu kaza ne maka sutura. Sai ka ce bala. Ubangiji sai ce to na suturce ka duniya, nan ma wannan duniya wannan ba zan kunyata ka ba, je ka. Shine don Allah ya ce kuma da ilimi sai an gaya maka komai. Da haka Allah ya shigar da mu alfarman manzon Allah. Fa man khaffa, wanda ya kasa, muwazinu, ayyukan da suke da aikin shi, fa ulaika allazina, wadanda da hasu suka yi hasara, an musamman kawunan su, kuma kanu, abin da suka zama, bi ayatina, da ayoyinmu, ya zalimuna, suna zalunta kawunan su. Na'am. San irin wannan abin akwai mujaddadi Shehu Usman bin Fodi yana wa'azi yana la tankiru ya qawmi ma adasu ana muqtadin ma qala man huwa muqtadi. Sai ki kira ana ajizun, ana jahilun, ana muznibun, ana ashiqun li Muhammadi. Walaka alimtu bi annani la usinu madaha likai lil alamin Muhammadi. Zambi uyudun fal uyud saqilatun kayfa nuhu bi musakin wa muqayyadi. Ce a jama'a suka ce kakku yi musu abin da nake ke cewa yanzu, abin da kun ji na magana yanzu, abin da zan gaya muku, amma ni fa mai koyi ne ga Annabi Muhammad. Ni jahili ne, ni mai shishigi ne, ni rago, ni jahili, amma birgewa na ana ashiqun li Muhammadin. Walaka alimtu, na san, Annani lam uhsin, ban kyauta ba, madahan li khairil alamin Muhammadin, yabon Annabi Muhammad. Zambi quyudin, zunubi na yana da, ya aka ce quyudu, irin wannan abin da ake sa ma tarnaki, an ɗaura ƙafa biyu ta ba, an ɗaura ƙafa ɗaya, wai ƙafa biyu ta gaba ai da bai biya, an ɗaura ƙafa ɗaya, babu yanda zai iya da bai biya kenan. Wal quyudu saqila, kuma da bai biyan mai nauyi. Duk wanda bai san cewa yana cikin wannan hali ba, to akwai aiki gare shi. Da haka mai ta aiki. Na'am, mu je alaramma.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Wala qad makkannakum, mun tabbatar da ku, fil ardi, waja'alna, mun sanya, lakum, gare ku, fiha ma'aisha, wurin rayuwa da abin da za ku ci, ku ci. Kaga ma'aish ya ruwa, iska, abinci, ƙasar da za ku zauna, duk ya zama Allah. Amma kalilan, kaɗan ne, ma tashkuruna, godiyan ku ga Ubangiji kaɗan ne. Na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Wala qad khalaqnakum, mun halicce ku, summa sawwarnakum, muka daidaita surar ku, summa qulna, muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu, ku sujada mala'iku. Na an ce li Adam, ga annabi Adam, fasajadu, suka yi sujada, illa Iblis, Iblis lam yakun, bai zama, min sajidin, cikin masu sujada ba. Nan an ce awa wani sujada, amma Allah ne ya ce sujada ba ta kai goshi ba, sujada wadda za a kai goshi shi ake kira wannan ta ihna'i, ba sujada ta kai goshi ba, sujada ta gaisuwa. Amma sujada ta kai goshi Allah kaɗai ake wa ita. Shi yasa in ma kai sujada, mai muhtasar ya ce idan hanci, in goshinka da hancinka bai taɓo ba, shin sujada ta yi ko ba ta yi ba? To ana son sujada sai ta kai nan da nan. Amma sujada wadda za a kai goshi da hanci, Allah kaɗai ake wa irin wannan sujada. Amma irin sujada ta gaisuwa ita ba ana awa mutum sujada ba. Na'am, ba wai su ya ce Allah ba ne su yi mai sujada. Sai me ya faru?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Kala, sai ya ce ma mana'aka, me ya hana ka, alla tasjuda, ba za ka yi sujada ba, idh amartuka, yayin da na hore ka kai sujada? Kala, sai ya ce ana khairu minhu, na fi shi, khalaqtani, halal ka halicce ni, halaka ta da kai ni gare ka, min narin, da wuta, wa khalaqatahu, shi ko halittar shi da kai, min tinin, kayata da ƙasa, da taɓon ƙasa aka mulmula aka allaka annabi Adamu. Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Kala, sai ya ce fahbit minha, ka sauka ka fita, ma yakunu, ba ya zamo, laka, gare ka, an tatakabbara, kai wannan irin girman kai, girman kai, fiha, gare ta, fakhruj, to fita, innaka, lalle ka, minas sagirin, kana cikin walakantattu, kana cikin ƙanana. Na'am.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya ce Ubangiji a saurara ma zuwa ranar da za a tada halittu.
قال إنك من المنظرين.
Ka zama cikin waɗanda aka yi masa jinkiri.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Kala, sai ya ce fabima, na wato nan fa to bi ita ma fasarar ta daban, ma daban, da kaga zai guda uku. Fabima aghwaytani, na rantsi da abin da ka halakar da ni shi, la'aqudanna, sai na zauna kan hanya, lahum, gare su, siradaka, hanyar ka kada a kai gare ka, mustaqim, miƙaƙƙiya. Haka ya rantsi, ya sai ya tsaya kan hanyar da ba za a taɓa, ba za a bauta ma Allah da gaskiya ba.
Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Summa la'atiyannahum, sannan sai na zo musu, min bayna aydihim, tsakanin gabaninsu, wa min halfihim, da bayansu, wa aimanin, wajen damarsu, an shama'ilihim, wajen hagunsu. Wala tajid, ba za ka samu ba, akasarahum, mai yawansu, shakiri na masu godiya. Sai ka ba mutum, ka ba shi ilimi, shi dan ya zo ya halaka shi. Ka ba shi kuɗi, shi dan ya zo ya halaka shi. Ka ba shi wadatar mulki, shi dan ya halaka shi. Duka irin waɗannan abubuwa ne na shedan. Sai ka yi aiki, ka yi aiki, sai shedan sai ya ce maka ka yi, ka nuna ka iya. Kenan an samu matsala. Na'am, mu je.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Na'am.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Kala, sai ya ce ukhruj, ka fita, minha, mazmuma, abin zargi, madhura, abin tunkuɗewa. Kuma Allah man tabi'aka, duk wanda ya bi ka, minhum, duk haka, duk waɗanda suka bi ka, zan yi tsari, la'amla'anna jahannama, zan cika wata jahannama, minkum, da ku, da kai da jama'a ka, ajma'ina, gabaki ɗaya.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am, wa ya Adam, ya annabi Adam, uskun, ka natsu, anta wa zawjaka, da matarka, aljanna, ku zauna aljanna. Fa kula, ku ci, min haisu, wurin da shi'tuma, kuka so. Wala taqraba, kar ku kusanci ku biyu, hazihi shajarata, wannan bishiya, waccan bishiya ko wannan bishiya, fatakuna, sai ku zama ku biyu, min zalimi, da cikin azzalumai, wato masu laifi cikin abin da aka hana ku ci. Na'am.
ووسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Ko wasa ya sa waswasi lahuma shaitan liyubdiya, saboda ya bayyanar, lahuma, gare ma wuri abin da aka ɓoye, anhuma, gare su, min sawatihima, daga al'aurarsu, abin da ake kiranta al'aura, saboda da buɗewanta ran mutum zai ɓaci cikin ya ga al'aurar shi, mutane na ganin al'aurar shi. Wa qala, sai ya ce, ma nahakuma rabbukuma, ubangijin ku bai hana ku ba, an hazihi shajarati, cin wannan bishiya, illa an takuna, sai dai dan kar ku kasance, malakai ne, mala'iku guda biyu, aw takuna, ko kuma kada ku zama, min alkhalidina, cikin masu dawama cikin wannan ni'ima. Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasahuma, kuma ya rantse musu, inni lakuma, gare ku, laminan nasihin, ine muku nasiha. Ka san yayyo rawani, ga gemu, ga rawani, ga iya tahiyar malantaka. Ya zo ya samu Annabi Adamu, ya yi fara rantsuwa. Annabi Adamu ya kalli, yanzu kamar wannan tsohon ya yi rantsuwa ban yadda ba. Kawai sai ya ci gaba da ya ce, ka ji abin da ya ji Annabi Adamu, sai da ya ta rantsuwa, ya tuntsure ya faɗi yana ta rantsuwa. Dan shi shedan in ya so kai hari, babu wanda bai kai wa hari. An ce wata rana yana cikin ayarin mala'iku, sai aka tafi ana labarin Barsusul Abidina ko? Shine wannan malami, ana labari, sai mala'iku suka zo suka ce, mun ga malami tun farkon duniya, malami dai ba annabi ba, ba mu taɓa ganin waliyi wanda ake wa biyayya mai da ibada kamar Barsusul Abidi. Yana ji lokacin, ha, sai shedan sai shiru, Sai ji an ce kuma kaga duk bautar shi wuta zai shiga. Sai shaidan sai ya ce to ashe shi ne shi zai ja aka lati. Sai ya dawo. Barsusul Abidi, shi wannan da ake kiran shi saboda ibada, yana da almajirai 66,000. In za su je makaranta ne wajen karatu, akwai aya ya gaya musu, karantawa kawai dai suke, sai iska ya ɗauke su ya kai saboda waliyanta. Mutum 66,000, duk waliyai ne, duk waliyai. Ana nan shi ɗaya ya yi shiru, sai ya zo ya tara shedannun gaba ɗaya na duniya, sai ya fashe musu da kuka. Sai suka ce me an taɓa ka? Ya ce haba haba, ga wani abin da nake so a yi mana. Duk wanda ya ma abu kaza, ga abin da zai mai sakamako. Malamin can nake so a bata mai, a bata, a kai shi wuta. Sai wani shaidan ya ce ai kaza, a wani ya ce ai kaza, a ya ce to abin da zan yi, ni zan je akwai babban sarki wanda mai yanka, mai sanda yanka, yawa, da ya yi magana an gama. Akwai wata ɗiya ta budurwa, ya fi son ta akan komai a duniya. Zan je in jefa mata aljani, zan je in taɓa ta. Yana zuwa ya taɓa wannan yarinya sai ta haukace. Aka yi ta neman magani babu. Sai shi ɗaya ya yi rawani ya zo gidan sarki ya ce kai, ya ce barka ji, akwai wani malami in ba shi aka yi ba za ta warke ba. Aka ɗauki yarinya, ana zuwa malami, yarinya sai ta warke. A yana gidan sama, sai ya ce a sauko da ita. Aka sauko, har za a yi tafi yarinya ta warke. Sai shi ɗaya ya yi tunani, ya ƙara wani tunani, ce sarki ya ce in aka koma ta ciwo ya tashi ba, a batta nan gidan malam sai ta kwana 40. Aka zo aka gyara komai da komai, kasan gida ne aka yi mata kwana 40. Kullum ya je ya ƙawata, a ce ya shigo ya duba, ya je ya duba, a shigo shi shaidan shi zai janyo shi. Ana nan sai shi ya haɗa malam da wannan mata, sai ya mata ciki. Ciki ya tabbata ya girma kayan a zo. Sai shi da ya zo ya samu malam, ya ce malam, ya ce yarinyar nan mata na da ciki, kuma yanzu kai yadda kake ba Allah ya ka faɗa mutane duniya abu ya lalace. Me ya kamata a yi? Shi fa har yanzu wancan laifin na cikin bai ma ya sai ba, sai ya ƙara janyo wani. Ya ce abin da ya kamata, tunda ya kasa al'adar mahaukaci, an ka ce an kawo shi magani ya kuce ya gudu, nema za a ji. Kawai ka kashe wannan yarinyar, ka yi rami, ka gini, ka binne ta, ba wanda ya sani. Sai ya haka aka binne, aka abin nan kawai. Sai ya fara da ya tafi, sai da ya dariya guda uku ya gaya masa ce to ka ji abin da ya yi. Wannan malam ya kashe maka yawa diyarka ciki, ya kashe ta, ya binne nan cikin gida, ya rantse da Allah a zuwa duba. To aka duba, aka tono ta, gashi nan, aka bincika da ciki, aka zo aka malam aka janyo shi, aka rufe shi, aka yi kaza, aka yi komai da komai, aka daure shi, za a tsere shi. Sai shedan ya zo ya ce to ga abin da nake so ka yi man, zan san yadda zan yi a fitar da kai. Ina son ka ɗai man sujada ka. Sujada da kawai yake so. Yana yin sujadan nan da ba ta Allah ba, yawa shi ɗan sujada, sai ya mutu. Wannan mutum ya mutu kafin, wa iyazu billah. Allah ya kare mu ga makircin shedan. Da na'am, mu je alarama ya ana bin ta shedan, za mu yi ta kwanaki na ka san yawa annabi Yahya, amma bai samu nasara ga annabi Yahya ba. An koro annabi Yahya alaihi salatu wassalam yana gudu, sai shedan ya ce kai, ya ce kai ba annabi Allah ba ne? Ya ce annabi Allah kake gudu ga kafirai, ka tsaya ka roki Allah, ga babban bishiya ka shiga. Sai ya ce tsaya ka roki Allah, sai bishiyar ta buɗe shi. Sai shedan sai ya riƙe daidai haka, sai je ya samu kafirai, ya kai su nan, ya kai su nan, ya nemi su na bera, ya ce ya rantse da Allah ya san inda yake. Sun gudu nan ya dawo, ce ya ce ga inda yake, kun ga ma ga riga ta.
Marmakin su duba su ji tsoron Allah. Bushiya ta buɗe, mutum ya shiga, to zuciyarsu ba ta yi sanyi ba. Sai shi ne ya ce a je a samu zarto, ga daidai kan shi a yanki. Aka zo aka samu daidai kan shi, aka ya nuna inda za a yanke, aka yanke, aka riƙa shurawa. Idan aka shi shaidan, Allah ya kare mu ga shaidan. Komai girman ka baka isa baka cewa a ni na wuce shaidan. Allah ya kare mu ga makircin shaidan. Na'am.
فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكم عدو مبين.
Fadallahuma, ya daidaita su bi gururin da wani rudi. Falamma zaqa, yayin da suka ɗanɗani shajaratan, wannan bishiya, fadallahuma sau'atuhuma, al'aurarsu ya bayyana. Wadaka suka tashi suna saka, suka tashi, suka tashi ya kasubani, suna liƙawa alaihi ma gare su min warakil janna, ganyen aljanna, waton bishiya aljanna, itacen dudduya. Fana dawo ma rabu ma, ubangijin su ya kira, alam an hakuma, ba hana ku ba, an tilkuma shajarati, wannan cin wannan bishiya. Na'am, wa kullakuma, ban gaya muku ba? Allah ya ce wa kullakuma, na gaya muku, innal shaytana, shi Allah ya ce na gaya muku ku lalle shaytan lakuma, cewa kowa na da shaidan. Annabi ya ce kowa na da shaidan. Aka ce kaifa? Sai Rasulullah ya ce ina da shaidan, amma shaidani na ya musulunta. Amma kowane mutum yana da nashi shaidan, sai dai shaidan nashi ya musulunta, saboda shi manzon Allah da Allah ya tashi halittar nashi shaidan, sai ya halicce shi musulmi. Shi yasa duk abin da Annabi Yusuf ya gama, sai da ya gama ya ce wa ma ubarri'un nafsi inna nafsa la amaratun bisu'i illa na'am. Yayi magana da cewa wa ma ubarri'un nafsi, ba na kubatar da raina, inna nafsa, lalle kowane rai, la amaratun bisu'i, akwai mai horon shi da mummuna abu, illa ma ko kace illa ma rahima rabbi, sai dai wannan da Ubangiji na ji kanshi. In ba haka ba, kowane mutum yana da nashi abubuwa. Yasa ake cewa duk babu wani min maulidi wanda aka haife sai dai shi ɗaya ya bigi kanshi, sai Annabi Isa, sai Annabi Muhammadu, sai waye su kan shi dan bai taɓa taɓa su ba. Haka kaga yanzu Qur'ani ba a yi karanta aya ɗaya ba sai ka kore shi dan. In ba a kore shi dan ba, ba mamaki ka zo wajen karatu yanzu a mai ji Hausa ganwo ya burkice ba dan Allah ya kare mu. Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kala suka ce rabbana, ubangiji mu, zalamna anfusuna, mun zalunci kawunan mu, wa illam taghfir lana, ba kai mana gafara ba, inji annabi Adamu da Hawwa, wa tarhamna, kai mana rahama, lanakunanna, za mu zama min al-khasirin, cikin hasararrun bayi.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Kala sai ce ya ku sauka, ba a dukkan sashen ku da ba daga sashe a duwun wani zai riƙa gaba da wani. A haka abin yake. Walakum fil ardi, a cikin ƙasa kuma, mustaqarrun, kuna da matabbaci, wa mata'un, kuna da wani jin daɗi, ilahi ne har lokacin karewa ajalin ku.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala fiha, gare ta a yau da kuke rayuwa cikin wannan ƙasa, wa fiha, gare ta mutu na za ku mutu, wa min ha, gare ta kurajuna, za a fitar da ku.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير
Na'am, ya bani Adam, ya ɗiya annabi Adam, a anzalna, mun sauka, alaikum, gare ku, libasan, wani sutura, yuwari, mai bunne, a mai rufewa, sau'atukum, al'aura, warishin, da kayan ado, wa libasu taqwa, amma sutura na tsoron Allah. Zalika, wannan, khairun, yafi. Dan wannan libasu su wasu na cewa aiki na alheri, wasu kira kuma aiki na tsoron Allah, wasu su kira riga ta tsoron Allah. Da dai ba ka da sutura in babu tsoron Allah. Da zalika khairun, ya fi alkai. Zalika kuma min ayatin lahi, daga ayoyin Allah, la'allahum, ko su, yatazakkaruna, za su tsaya su yi tunani ni'imomin ubangijinsu, za su tsaya su yi tunani hukuncin ubangijinsu, in za su aikata aiki. La yahillu an yaf'ala fi'la hatta ya'lama hukumar lafi. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم وهو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Na'am, ya bani Adama, ya ɗiya annabi Adam, har yanzu ana kiran mu. La yaftin nan nakum shaitan, kada mu bari shaitan, kada ku bari shaitan ya fitine ku. Amma a karaja ya fitar da ku daga imanin ku kamar yadda ya fitar da abuwaikum, baban ku, min aljanna, yanzu yana banna anhuma, har ya cire musu, yanzu har ya cire anhuma gare su, libasu masu tura su, yuriyahuma, ya nuna musu sau'a, saboda sau'atihima, al'aurarsu, kowa ya riƙa gani. Ya innahu, lalle shi, ya raku, yana ganin ku, huwa shi, wa qabilu, da kabilarsa, min haisu, wurin da la tarawna, ba wa gani. Ashe shi shedan yana da jama'a shi ma. Inna ja'alna shayatina, mun sanya shedanu, awliya, waliye ga junansu, lillazina, waɗannan da la yu'minuna, ba su yi imani ba. Na'am.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am, wa idza fa'alu, yanda suka aikata, fahishata, alfasha, duk abin mai muni ana kiran shi alfasha, zina alfasha, wa wani kasafi alfasha, giba alfasha. Qalu, za su ci har waje da na mun samu, alaiha, gare ta, aba ana uwa mu suna kan wannan bautar gunki ko bautar son zuciya. Wallahu amarna, Allah ya hore mu, suna cewa wallahu amarna biha, Allah ne ya hore mu da ita. Haje magana ƙarya. Kul inna Allah, ubangiji, la ya'muru bil fahsha, Allah bai horo da alfasha. A taquluna, kuna faɗi, ala Allah, gun Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sanin gaskiyarsa ba. Na'am.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
A kulka ce amarani ya hoda amara rabbi, ubangiji na ya yi horo, bil qisti, da adalci, wa aqimu wujuhakum, ku tsaya da fuskokin ku, inda kullu masjidin, dukkan masallaci, ko ne masallaci ku yi sallah, wada ku kuma ku riƙa roƙon ubangiji kowane lokaci, wajen addu'a, mukhlisina, kuna tsarkake zuciyarku, lahu, gare addini, kuna tsarkake addini, kama ba da ku, kamar yadda ya ware ku, ta na za ku koma kamar yadda aka yi halicce mu yanzu. Wata rana za mu da za a mai da mu ranar da za a cire ƙasa, a cire sama, a yi busa, mu dawo yadda ya kamata, don mu dawo kowa zai gane wani. Haka Allah zai yi mana. Na'am.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Fariqan, wata jama'a, na'am, hada, ta shiryu, wa fariqan, wata jama'a, haqqa alaihim dalalatu, ya wajaba gare su bata. Innahu, lalle su, takazu shayatin, sun riki shedanu, awliya, waliyai, min dunillahi, wani Allah, wa yahsabuna, suna zato, annahum, su ɗin nan, muhtaduna, shiryayyun bayi ne, kuma ba shiryayyun bayi ba ne. Na'am.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ya bani Adam, har yanzu ana kiran mu, ku zo ku riƙi zinatakum, wato zinatakum, adon, wato inda kulli masjid, dukkan masallaci, wato in za ku yi sallah, ku tabbatar da sutura kuna da tsarki. Wa kulu, ku ci, shi ma an ku ci, wa sharabu, ku riƙa sha, ku ci ku sha, wala tusrifu, kada ku riƙa banna, innahu, lalle Allah, la yuhibbu, Allah baya son, musrifina, masu yin banna. Mu riƙa abin da ba na banna ba, haka Allah yake so, gyara. Na'am. Qul.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Qul, a tambaye su, man harrama, wane ne ya haramta, zinatallahi, adon, wato ya aka ce zinatallah, ado ne na Ubangiji, kaya, allati akhraja, wanda ya fita, li ibadi, ga bayansa, wa bati, da tsarkaka, mina rizqi, na arziki. Kul hiya, kace, lil ladzina amanu, da suka yi imani, fil hayati dunya, a cikin rayuwar duniya, khalisatan, mai tsarki, yawmal qiyama. Kazalika, haka ne, nufassilu, muka rarrabe, ayati liqaumin, ga jama'a, ya'lamun, waɗanda za su yi sani. Na'am.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Qul, a gaya musu, inna ma harrama rabbi, Ubangiji na ya haramta, fawahisha, mummuna aiki, ma zahara minha, abin da ya bayyana, ma baɗana, da abin da ya ɓoye, wal isma, da laifi, wal baghy, da zalunci, bi ghairi haqqi, ba tare da gaskiya ba, ba tare da wani haƙƙi ba, wa an tushriku, Allah ya hana ku shirka, billah, ma lam yunzil bihi, abin da Allah bai saukar da shi, sultanan, wani hujja ba, wa an taqulu, ku riƙa faɗi, ala Allah, wa Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, mutum ya ce gashi haka, shi yasa ba a addini da son zuciya. Na'am.
ولكل أمة أجل. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
A wali kulli ummatin, kowace al'umma, ajalun, tana da wani lokaci. Fa iza jaa ajaluhum, yayin da ajalin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba a yi musu jinkiri ko da awa ɗaya, wala yastaqdimuna, in lokacin mutuwan ba ta yi ba, ta yi, ba za su gabatu ba. Na'am.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, ya bani Adam, ya annabi Adam, imma ya'tiyannakum, idan ya zo muku, rusulun, wasu manzanni, minkum, yaqussuna, suna karanta, alaikum, gare ku, ayati, wa man ittaqa, wanda ya ji tsoro Allah, ya kiyaye dokar Allah, wa aslaha, ya gyara aikin shi, fala khawfun alaihim, ba tsoro gare su, wala hum yahzanuna, ba su da bakin ciki. Da haka shi dama abin da ake so, ko azumi an yi la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah, ya ƙara mana tsoron Allah. Shi yasa shine muradin abin da ake buƙata. Shi ba wani abin da inna akramakum indallahi atqakum, tsoron Allah shine mafi girma. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها
Waɗannan da kazzabu, suka ƙaƙƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu, wastakbaru, suka ƙara girman kai, anha, daga barin an ci ga inda Qur'ani ya ga inda Annabi Muhammad ya yi, sai kai kuma sai ka koma ka bi wani hanya, wannan bai daidai ba. Ulaika ashabun nari, waɗannan yan wuta, hum fiha, gare ta, khaliduna, abin kaddara ma dawama a ciki. To a nan za mu dasa aya. Akwai tambayoyi?
Eh, akwai tambayoyi.
Na'am.
Akwai tambaya daga Malam Abubakar, ya ce yana ma malam fatan Allah Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Sannan ya ce me ya hukuncin namiji mai yawan cewa yana yawan zagin matan shi akan cewa in ta fita ke sakakka ce, kuma tana fita? Me ya yanayin auren su bai?
A to, yanayin menene ake kira? Ai magana shi ya riga ya gama, ya faɗi magana. Yanayin to ina aure ka ce ta saku, to ina aure? Ai ya riga ya gama. Ai aure ba a wasa da aure. Duk wanda ya ce matar shi in kin fita na saki, ya sake ta, to ha ta saku. Ba a wasa da akwai waɗanda Annabi yake kira salasu jaddahunna jaddu wa hazalahunna jaddun, akwai aure ciki. Da haka mu daina wasa da aure. Duk ibadan nan da muke kallon, in baka yi aure yana iya bata maka ibada. Na daidai in kai saki mata saki uku, ka kuma kana zama da ita, kana ta rayuwa, ka gama rayuwa, ka bata ma kanka rayuwa. Ka haifi yayaye, ka shekaru cikin zaman dadiru ake kira shi, shi ake kira dadiru. Shi ba karuwanci ba kuma ba aure ba, shi ake kira dadiru. Ya dadiru kenan. Da haka jama'a, aure a riƙa tsaya a fahimci aure kan shi ne, ka riƙa tambaya in ba ka da karatu. Ya aure ibada ne. Akwai wani malami, malamin da ya gama karatu a Katsina, ya zama babban malami, ya tafi Makka, ya zauna, ya rubuta wani littafi, Badar Zuce ne littafin da ya kai haka. Ya je Makka suka ce, kai, wannan littafi ma da ya yi ba abin da ya yi sai matsalar aure. Sunan shi Badar Zauje ne, ku nemi wannan littafi, babu matsalar aure wanda bai kawo ba. Yana da shafi ya kusan shafi 100. Da haka mu daina wasa da aure. Da yawa mutane na ganin wani ma in kin fita ya nasu keki, in kin fita ke karuwa ce, ke bazaura ce, ke kaza. Duk an faɗi irin waɗannan maganganu waɗanda sun ɓata aure. Allah ya kiyaye mu. Wasu ma fatawoyin ma in aka yi su yanzu mutane na ji, wata za ta ce to ashe ma miji na gobe ba za ta yi mai abinci ba ma. To alhamdulillah, akwai sauran wata tambaya?
Eh, sannan akwai wani direba ne.
Na'am.
Yana kuma cikin tuƙi kuma sai ya ƙara buge wani kuma.
Na'am.
Bai ƙarasa wancan azumin ba, ya ce zai dasa ne akan wancan.
Kowane daki daki, ya gama wancan ya gama wannan, haka zai ce a 60 da nan ba a ɗauke masa ba. Sai Allah ya kare, Allah ya tsare mu ga mu ya kaddara.
Sannan akwai masu neman addu'a, akwai su Baba Mariya.
Mariya.
Da sauran jama'a ne duka akwai masu neman addu'a.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.